Yi mu yawa. Mu daga mu banu Adama sai aljanna. Ni an bakin yau ko cikin gidanka dai, halittar da a cikin gidanka in ka ƙirga kala nawa ta? Akwai kyankyaso cikin gidanka, akwai sauro cikin gidanka, akwai kuɗayi cikin gidanka, akwai tururuwa cikin gidanka, akwai kaza cikin gidanka, akwai nagi cikin gidanka, akwai zakara cikin gidanka, akwai bera cikin gidanka, kusu. Waɗannan ɗai in kai ta kirgo su, in ka diba cikin abincin gidanka, ka ga wani kalar ƙwaro baka taɓa gani ne ba, ka koma ganin wani kalar ƙwaro. Duk wannan halittun Allah ne. Bancin waɗannan da muke kallo da kiwaye da sauran abin da za a ce wannan agwagwa ce, wannan mece ce, wannan ga sunan bila ne. To wannan na abin da muka kallo kenan. Sannan balle ka shiga cikin daji. Yau idan ka shiga wata midiya na nan da akwai yanzu wanda ke bayani, ke magana akan ƙwarin daji, shi ɗaya ta ka ɗaukowa. Wannan midiya in ta hango ma wani daji, ƙwarin da a ciki kan diba za ka ga baka taɓa ganin irin su ba. In ka ga kala kala bila adadin, baka taɓa ganin irin su ba. Wata wallahi halitta guda in ka haɗu da ita, ina ganin da ka gane ta sai ka suma kan tashi hankali da tsoronta. Da ka gane ta sai ka suma. In ka ga kanta da wuyanta da bala'in ta, kai ka san ko ga daji Allah haɗa ka da ita, ka ga bala'i. Amma ga can Allah ya tara ire-iren su bila adadin cikin daji, kuma babu abin da waɗannan dabbobi ke yi illa wato kaskasar da kai ga ubangijin da ya halicce su. Waɗannan ke da wasu waɗanda mun ga gani na waɗanda kyamarorin ka ɗaukowa, ballanta waɗanda Allah bai ba kyamarar dama ɗaukowa. To suna Allah subhanahu ta'ala, kaga waɗannan ana ta cewa kayan ku bi Allah ku biya, sun ƙi. Sai Allah ce to ni fa ku sani, duk abin da a cikin halittar da ni babu abin da bai kaskanta da kai ne gare. To shine Allah ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay, ba su gani ba ga abin da Allah halitta na komi, ba su san da wanda yake da muzallar abubuwan da suna da inuwa, misali da wanda adda inuwa da wanda bai da, ka shajarin, kamar a ce icce, wa jabalin, da duci. In ka kawo itace ma kala kala nawa icce ɗaya wanda ka sani kala nawa na kirgo. A zo a cimma mai sai da itace tsohuwar kasuwa, irin waɗannan masu sai da itace, a tambaye su, kowa ya ka ba masu sai da saki saki itace, a tambaye su, ga su Mallam Aminu nan. In yanzu an kawo da lisawa ma kala kaza kala kaza kala kaza, baka san adadin itace ba. Sannan ga duwatsu nan, a ɗauko ma duci kala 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 kala, a kama baka labari, baka san iyaka sai ba. Allah ya ce ta tafayyaku zilaluhu, inuwarsu na jujjuyawa, wato ainihin annabi ne wa shama'ili, ta ɓangaren dama da hagu ne. Sai an kwa shama'ili jami'i, jam'u shimalin, ai an janibai ma daga ɓangarori biyu, kaga icce ya bugo nan, ya bugo nan, yana buga, yana kaɗawa, kaɗawan nan kuma ta zama rahama gare ka na ana cikin mugun zayi da tsananin zayi, ta ce wallahi iska ya fara bugawa, rahama Allah ta haka da zayin ya kai suke iska ci haba haba, wallahi yanzu ka mun ji sauƙi. Iska na nan na bugawa, tasbihi na ka tayi da ubangijin shi. An rubo awwalan nahari wa akhir, farkon rana da kuma ƙarshen rana, sujjadin lai, alhali suna masu kaskantar da kansu ga Allah. Wa na'am, khadi'ina bima yuradu minhu, suna kaskantar da kansu ga Allah ga abin da aka so gare su, abin da aka san su sun kai, ba irin dan adam na ba. Wahum, su wato inuwoyin nan, dagiduna, suna masu kaskantar da kai su ga Allah, sagiduna. Saboda hakan ga an ce wahum tare da kasancewa su gairu uqala, ba masu hankali na ba. Iyaka nuzilu manzilatul uqala, an sabkashe su matsayin masu hankali, an ka ba ice matsayin mai hankali cewa yana kaskasar da kai ga Allah, an ka ba da komi na irin wannan, saboda kai ka ganin haka nan. Shi Allah subhanahu ta'ala wanda ya baka dama kai yi magana kai komi, in ya ga dama sai ya sa duci shi magana, in ya ga dama sai ya sa ice shi magana, in ya ga dama sai ya sa ruwa su yi magana. Komi Allah ta'ala ya ga dama sai ya sa wannan abin ya yi magana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ice yawa manzon Allah magana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ɗaukar tsakon kwani a jikin shi, a tsakon kwani a hannuwansa, sai ya miƙa ma Abubakar Siddiq su aka kama tasbihi, ya miƙa ma Umar ɗan Khattab su aka kama tasbihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya taɓa yana cin abinci, yana cin abinci wai yake ci, amma tattaunawa ta yake yi da abincin da an ka kawo wanda yake ci. Yana cin abinci wanzu Allah, amma hira yake da abinci. Annabi sun sama ya ce mai guda, hidda hannunka daga abincin. Ya ce mi? Ya ce abincin labari na ya ka bani cewa an samu dai. Sallallahu alaihi wasallam. Abincin ka ba manzon Allah, Annabi ya ce mana hidda hannunka, abincin na ban labarin an samu dai.
To in ba manzon Allah ba, waƙa cin abinci yana hira da abincin da ya ci, sallallahu alaihi wasallam? Haka duk mai ganin wai shi mutum na irin annabi, hauka ta bata da magani, kuma ka bi irin ka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama, duk waɗannan abubuwa da muke ta bayanai, bayanai ne waɗanda Allah subhanahu wataala yake ta ba mu labari. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba. Wato kowace dabba, wato wanda yake wannan dabba ɗin nan, wato ta cikin wanda a cikin sammai ce ko cikin kasai, ga Allah subhanahu wataala kaɗai ne take kaskantar da kanta, take sujuda. Wani ɗan adam, ko ɗan waye shi, ko ɗan gidan wane, ko haiwai, ko ni matsayi ne, ko ni mulki ne, yayi kaɗan, yayi kaɗan, yayi kaɗan. Kowane na waɗanda abubuwa da an ka ambata suna wa Allah sujuda, su yi mai sujuda. Kowa akai kai kaɗan ka taho icen shi ba sujuda. Kowa akai kai kaɗan ka taho duci shi ma sujuda. Kowa akai kai kaɗan ka taho nagge ta gare ka ba sujuda, ko sauran dabbobi ko bi. Amma Allah, dukkanin halittu suna kaskanta da kai ga Allah. Walillahi yajiru ma fi samawati, ga Allah kaɗai na ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba ke sujuda. Wato nasama tadubbu alaiha ayyaka lahu bima yaradu minhu. Saboda kuma an ambaci duk wannan ana ce musu dabba saboda ɗawaine su akan doron ƙasa. Saboda haka wa guliba bil ityani bima la ya'qil likasrati, kuma an jaye suwa a cikin tawon wanda an kai, sai an ka ce wato wallahi sai ce ma fi samawati wa ma fil ardi, ba a ce man ba, saboda ma la yaqilu ya yawa, abin da bai da hankali ya yawa. Sannan Allah ce wal mala'ikatu, mala'iku ma suna sujuda ga Allah, suna kaskantar kansu ga Allah. Khasahum bi dhikri tafdila. To ya keɓance su da ambaton bisa ga hitaka, saboda wasu sun ce ai ko mala'iku ma za a kawo cikin wato ainihin a ɓangarorin abubuwan su na sama, to da ba ne amma a sama. To shi na suka ce, to kuma suka ce kuma a'a. To amma abin da ke faruwa shine sai da Allah ta'ala ce walillahi yajudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba. Bayan an sa kowa da komi, sai ce wal mala'ikatu, hadda mala'iku. To ashe kaga wato adaful khas ala al'ali, abin da ana samun irin wannan, saboda idan abu to sai a ɗauko wani mai daraja sai a kawo a ce hadda kaza. Eh, ai da aka ce kai wallahi lalurar ga, sai a ce lalurar ga an taru, an taru, kowa ya taho ta, sai a ce hadda gwamna, ko ba haka ba, ko hadda mallam wani, ko hadda. To ai su ma mutane na, amma ka ce kowa ya taho, sai ka koma samun wani mai daraja ko babban mutum ka ce hadda wani. In wani malami ne mai zuwa ce hadda, a ce hadda wani. In wani alhaji na ce hadda alhaji, a ce hadda shi. To don me aka? Saboda ka ƙara nuna ce kai kowa ya taho, hadda wani, saboda a nuna darajar wannan mutumin. To idan mutum na da daraja, ya an ka to cikin jura ba ana koma kawo shi. Ai muna ganin saukan mala'iku a lailatul qadari, sai Allah ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna ta sassaƙo, suke war ruhu, har da Jibril. To ai yana cikin al mala'ikatu, amma ka ce har da shi wa, an ce war ruhu, har da shi wa. An gane ko? Na'am, na'am. Ina muke? Wa hum la yastakbiruna, ba su girman kai. Eh, su mala'iku ba su girman kai. Ko waccan wato waɗancan halittun da an ka ce suna bauta ma Allah subhanahu wataala ba sa girman kai, saboda su mala'iku yaf'aluna ma yu'maruna. A cewa wanda Allah subhanahu wataala yayi wa hum la yastakbiruna, wannan girman kai bala'i ne. Girman kai yana cikin ashe abin da ka halakar da ɗan adam, saboda yana cikin abin da ya halakar da Iblis, shedan. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ko ba haka ba? To kaga shi ya kiya kenan ko? A wani wata aya ne Allah ce da Allah ya tambayi ma amana anka an tasjuda is amartuka, ko me hana kai sujuda sannan umarce ka? Ya kawo dalilan da ba su da umarni. Halaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah, ni da kai da wuta, shi da kai da laka. Wani kiyasi na kiyasu badil, kiyasi ne lalatacce na abin da an bai sani ba. Wato duk abin da kiyasi ne za ka yi, in ya saba mana Allah da manzo Allah, ka yi aikin banza. Aiki Allah ba abota bai da ƙwaƙwalwa. Kaga shi kiyasi ne, wai shi da wuta an kai shi, shi ko wanga da ƙasa an kai shi.
Da ƙasa. To a auna laka, a auna wuta da laka. Na farko dai, ita wuta kowa tsoron ta shi kai. Saɓanin duk inda wuta take, unhwanin ta guda lokacin da aka buƙata da ita, a hasa ta, a kunna abinci, a kunna wuta in ana so a ɗaga haske. Sanda duk ba a buƙatar wuta ba a son ta, babu mai son wuta gida ne, in ba abin da rayuwarka ka baka buƙata da ita ba. Sannan wuta kuma ita ta hasara ka kai, ko ta da ta taho gidanka, to ka gidan shi ƙone, dukiyarka ta ƙone. Sannan amma kuma so nawa ake, amma ita ƙasa duk abin da ɗan adam ke buƙata na rayuwa ta yi kullum yana cikin ƙasa. Ina na aka shuka gumi ya hito, ina na haƙi ka hitowa, ina na ruwan da ɗan adam ka sha ka hitowa, ina ne ta ina ne dab ajiyar ɗan adam take, ina na yaka takawa ya tahiya, dabbar da ya kawa ina na taka takawa ta yi tahiya, sannan ina na yaka za ya nemo abinci, tuwayin da ya sa a ina ne ake ɗebo abin nan da ka haɗar da ke yin tuwayin da ɗan adam ke sawa. Duk mu'amala ɗan adam bisa ga ƙasa take. Cikin ƙasar nan an ka halittai, cikin yan rayu, cikin shi ka kwanci, cikin shi ka tahiya, ko mina na cikin shi ka hita, cikin shi ka sana'a, cikin shi ka gida, cikin shi ka zama, cikin shi ka komi. In ya mutu cikin ƙasa zai kuma. To wuta, wa ka son wuta? Babu mai gurin wuta. Saboda haka amma shedan da bai gane ba sai magana wuta. Allah ya tsare kowa da wuta. Saboda hakan ga babban malami Ibn Qayyim yayi magana akan wannan kiyasin na shedan na banza. Ya jero, ya jero, ya jero akan yayi kiyasin kaza, ya ce kiyasin baɗin na dan ga dalili, yayi kaza, kiyasin baɗin na dan ga dalili a cikin littafin shi. Na saboda hakan ga girman kai bala'i ne. Saboda haka yayi girman kai, kuma girman kai ya halaka shedan. Saboda haka kada wani ɗan adam shi yadda ya ɗauki siffar shedan ta girman kai. Allah shi kare. Ya hafu su mala'ikun ga ya hafu da rabo, suna tsoron ubangijinsu ne bokin, alhali ubangiji sun san wato marinjayi ne a kansu, ai ariyan alayhim bil qahri. Ba wai ana ne min bokin ubangiji na bibishin su ba. A'a, wannan fassara in kai ta kai kuskure. Kakka ɗauki bauko ka bata fassarar da kai ta ka baka. Shi ne sa ba a son fassara alqur'ani bin ra'ayi. Ka sai ka ce min fawqin, ai nan ya nuna Allah yana sama, yana birbishin su, ko ba haka nan ba? Don haka wannan ya ce min fawqin, birbishin su. To wannan in ka fassara haka, fassarar ka ta saba wa fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene dalili? Hadisi sahihi cikin Muslim. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa, munzil at-taurati wal injili wal furqan, najri min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin, anta akhidhun bi nasiyatiha, anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un, ikila abdain wa gani min al-baqai. To ashe in ka fassara wannan da haka, to ka fassara ka ta saba wa manzon Allah, dan ko ina annabi ya tare. Anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. To shi baka cewa yana sama, baka cewa yana ƙasa, baka cewa yana gabas, baka cewa yana kudu, baka cewa yana arewa. La makana lahu. Allah ka ji kan dan gode. Da ka saba mu kusaran ka, to kai kuskure. Laysa bi jawharin wala bi arlin. Na'am. Saboda hakan da ubangiji ya ko kuma suka ce a ya hafu da rabbahum min buqihim, suna tsoro ubangijin su domin azabar da ka iya taho musu ta birbishin su. Duk ma duk an masara wato ainihin da wannan. Inna ma huwa ilahun wahid, daga dai shi abin bauta guda ubangiji guda ne. Na'am. Wa yaf'aluna ma yumaruna, su mala'iku suna aikata duk abin da Allah ya umarce su, su ba su saba ma Allah. To in haka nan ya an kai shedan ya saba ma Allah? To shedan aljani na cikin jin ne yake, amma ya zauna tare da mala'ikun Allah. Ci wanda Allah wa isqara baka lil mala'ikati judu fasajadu illa iblisa. Sai suka ce, to Allah ya ce sanda ya ce ma mala'iku duk su sujuda sun kai illa iblis.
To ashe ya shiga cikin mala'iku. Sai aka ce in kana son ka gane cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala, in ka ce to ai an ce illa iblisa, sai aka ce to ai wata aya Allah ce kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. To wannan an nuna ina kira. Sai aka ce to an kai aka ce iskara maka lil mala'ikati. To lokacin shi shedan sannan an ba su dama, jinnu suna shiga har tare da mala'ikun Allah, suna taka sararin sama su tahi su samu labarai da yawa tare da mala'iku su dawo. In mala'iku na sauko da abu, so su saurari mina na addumin da mala'iku kai. Duk wannan da kasan da yawa Allah ka ba dan adam dama ko wani mutum dama, sai wasa da dama ta sai Allah shi kulle dama ko yanzu ko. To Iblis Allah ya ba su dama wannan lokaci, sai su har cikin sama su ga mala'iku, su zauna da mala'iku, suna tattaunawa da mala'iku, abubuwa da yawa da mala'iku. To sanda an ka ce mala'iku su sujuda, to sannan Iblis na nan sai ya kiya. To kuma ce wanda ya halakta ni min nare, to an mala'iku ba da wuta an kai su ba. Shi ne sai Allah ce kana minal jinni fa fasaka, kaga yana minal jinni. To mala'iku ba da wuta an kai su ba. Allah ka ji kan Dan Fodiyo, kai Allah ya agaje mu da Allah ba mu Shehu Dan Fodiyo ƙasa. Wato ilimi mai zurhi, ilimi mai zurhi Dan Fodiyo ka nannaɗe shi, ya duddunƙule shi, ya duddunƙule shi cikin tahin hannu, wanda in ka ce ka buɗe shi sai ka cika mujalladai littafai da shi. Kaga littafin usulul dini, Allah ya mai albarka da ba kowane littafi ya samu irin albarka sai guda guda. Duk gidan da ka sani ne albarka akwai usulul dini. Sai a ce yayi usulu, a ce wallahi yayi ko usulu bai yi ba, to takwali na kenan. Ka gane ko ya zama takwali. To usulun nan komi na ciki. To kaga tun nan da ka mala'iku ya ce nuraniyuna, kaga tun nan ya bayyana masu haske na, da haske an halicce su. To shi kuwa da kai da ya ce halakta ni min nari, su ko nuraniyuna ne mala'iku. An gane ko? To saboda hakan ga a kan ga muna girmama Dan Fodiyo, ba mu da kamar Shehu Dan Fodiyo. Kuma bawan Allah na waliyin Allah wanda duk duniya in an ka kawo magana Dan Fodiyo ana saka mashi Shehu Dan Fodiyo. Dan mu dai wallahi mun bi mun ga Allah ya mai abubuwan da abu gudana manzo Allah ya waɗi ƙarni ne, hayrul quruni qarni summal ladina yaluna summal ladina yaluna. To da ka taka birki dan nan, duk wanda ka ɗauko muna karama Dan Fodiyo, kuma ka taka mai, dole a taka mai Shehu birki. Don Allah yawa Dan Fodiyo bai wadda ba kowa yawa ita ba. Wallahi mallam, bai wadda ba kowa yawa ita ba. Ya ba shi jihadi, ya sa an gane shi, an bi Shehu, an fahimta Shehu. Shehu ya kai cikin aure ya wallahi nujaba'ul nubala, ya kai iyaka inda baka zato baka tsammani ga biyan Allah, kuma Allah ya karɓi Dan Fodiyo. Ana tawassuli da Shehu Dan Fodiyo har a samu albarkar Shehu ko ni akai. An kammala albarkar Shehu Dan Fodiyo, ko tuntuɓe kace Shehu Dan Fodiyo sai ka ga dai Allah ya tsare ka, albarka ce ta ba don Shehu na Allah ba. An san Allah ba, an san Shehu ba Allah ba, an san Shehu ba Allah na ba. Don kaga albarka ce ta ma'ana Allah dan Shehu Dan Fodiyo sai ka sha wannan dama ana shayi a baya. Kaga ku dama ana sha, ai ko cikin Qur'ani ana shayi abubuwa. Was'al qaryatan lati kunna fiha wal ira, akwai ahala wurin nan. An gane ko ahalal qarya sai an ka shayi ta. An gane ko kaga Shehu Dan Fodiyo, Allah don Shehu Dan sai ka shayi don Shehu Dan Fodiyo. Kaga ne Allah bi barakati Usman sai ka ce Shehu dan Allah don Shehu Dan Fodiyo. Kaga ne ko saboda ni, saboda Allah yana yi, Allah yana yi in ka bi albarka Shehu Dan Fodiyo. Saboda ana bi ita albarka akwai ta, Allah ka ba mu albarka. Ko ce babu albarka shi abai da albarka. To Allah yawa Dan Fodiyo baiwa da alherin da sai dai bakin ciki shi kashe baki Shehu ko da Dan Fodiyo. Allah ya yi gaba gaba da Dan Fodiyo wanda babu dawowa baya. Kuma duk wanda a cikin ƙasar da ko mutum ya so ko ya ƙi, to albarkar Shehu ta shiga shi. Ko mutum ya so ko ya ƙi, iyayensa da kakanninsa albarkar Shehu Dan Fodiyo na son haɗa da Allah da manzon Allah. Ya an ka ɗauko kissan wasu an ka bada labari da tarihin yadda suke, kai ka san da ba don Shehu Dan Fodiyo ba da iyayensu da kakanninsu suna arna. Akwai abubuwan da yawa da babu hula. Akwai waɗanda in mun ce wane sun je hudun Shehu Dan Fodiyo, su wane sun hana ma Shehu ruwa, su wa to yanzu in ana bayani to iyalin su da zuriyar su za ya zan kamar an ci zarafin su. Shi ne sa wasu abubuwa sai mun ka ɓoye. Akwai waɗanda suka taɓa Shehu, suka taɓa Shehu, suka taɓa Muhammadu Bello, har Shehu Dan Fodiyo ya ba su addu'o'i, har ya ba su innal qauma wanda ka Allah da wani Allah Innal qawmal ladina anta a'lamu bihim minhum fulan fulan dawani dawani dawani. Allah ya san mun ga addu'a na har mun ga waɗanda ya sa, amma ba ka faɗa yanzu. To akwai waɗanda in ka ji suna wasu abubuwa sai mu ƙyale. To mun bi tarihin wasu, mun gano ko su wane ne, asalin gidajen su sun kabi wasu. To wannan Allah ya kare mu. Kuma fatan mu duk waɗanda ba su bisa ga Ɗan Fodiyo, Allah ka shirya su, Allah ka sa su rasu. Mu kuma da mu da zuriyar mu, Allah ka tabbatar da mu akan fahimtar Ɗan Fodiyo. Tafiyar gada muke sama gare ta akan fahimta ta, Allah shi kai ta har al-Imam al-Mahdi. Kuma Ɗan Fodiyo, yadda Allah ya bashi karamar duniya, kuma yana barzahu ga karama ta yana bayyana har yanzu da ya shewa Ɗan Fodiyo ka haskakawa, yana kuma barzahu. To Allah ci gaba da ƙara mai karamar barzahu ila yawmil qiyamah, shi haɗa mu da shi darus salam. Wa yaf'aluna ma yu'marun.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون.
Na'am. Kada ku manta, ya yi wani ya ce ana tafsiri, ya ji ana ta magana Ɗan Fodiyo. Kullum muna haɗin mu abu biyu muke, at-tafsiru wa da'awa. Kuma dalilin kawo magana shehu wa yaf'aluna ma yu'maruna inda Allah ya ci, sai muka tuna yayi maganar mala'ikun Allah nurabiyuna na la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To ƙarƙashin nan na muka tsaya cewa Allah ya wa Ɗan Fodiyo hikima da baiwa, sai ya nannaɗe manyan abubuwa ya sa su cikin abubuwa ya ce. Wani babban malami an ka zo an ka ce mai wai an ce ko mutu sai ya mai tambaya kabari, ya ce au. An ka ce akar makala wanda kura ta canyewa, ya ce kai, wanga kan ban sani ba. An ga to an ga cin wani tsohon mallamin zaure, ka san mallaman nan na zaure, wallahi mallam kiyaye su, komai Allah ya musu, tsoron Allah da baiwa da falala na cikin su. Mallaman agale min nan da ka gani. Ana tambaya wani tsoho, aka ce ka ji abin da aka ce, ta ai Ɗan Fodiyo ya ba da amsa cikin usulul dini, ai ya ce wa su'alu munkarin wa nakiri, tambayan munkarin wa nakiri wajibata lil maqburi, ga wanda an ka sa kabari, wa gairihi, ko wanda ba a sa ba, ko kura ta ce cikin cikin ki kura sai ai mai tambaya. A ga wanga tambaya da an kai ga amsa ta zo cikin usulul dini. An gane ko? Cikin usulul dini. To duk irin waɗannan abubuwa suna da shi ne sa ka ga mun tsaya mu yi wannan bayani. Na'am. Wa qala Allah, Allah ta'ala ya ce la tattakhizu ilahaini isnaini, kada ku riƙi wato abu biyu su zama muku ubangiji, isnaini ilahaini shine la tattakhizu ilahaini isnaini, kada ku ɗibi abubuwa guda biyu ku ce kowa Allah na, Allah Allah na, Maryama Allah ta, ko Allah Allah na, Isa Allah na, ko Maryama Allah ta, Allah Allah na. A'a, inna ma huwa ilahun wahidun ma. Daga dai kusan wato shi Allah inna ma huwa to ilahun wahidun, abin bauta ha gudana, ba abin bauta biyu. Menene dalili? Ata bihi li isbatil ilahiyya wal wahdaniyya. Allah ya zo da wannan dan ya tabbatar da uluhiyyarsa, cewa shi kadai ne abin, shi ne Allah, kuma shi kadai ne abin bauta. Duk wanda ba Allah ba to ba a bauta mai. Ba a bauta ma annabawa, ba a bauta ma sahabbai, ba a bauta ma waliyai, ba a bauta ma salihai, ba a bauta ma iyaye, ba a bauta ma duwatsu, ba a komi ba a bauta ma. Shehu Ɗan Fodiyo duk ya zuba mana cikakken bayani a Nura Albani, bayanin da bid'a shedaniya da rubuce-rubucen da suka yi akai. Duk waɗannan, duk wanda kaga an ce don albarkar wani, ko don mu ziyarto, ko mu zo ko barin shehu, ko duk wannan ana zuwa ne domin a bi albarka, ba don an ɗau shehun Allah ba. An gane ko? Ka san ko hubbarin ta samu suka yi gani nan bari nan ko inda don hubbarin shehu. Ka gane ko? Duk wannan da kan gani ana zuwa ne domin neman albarkar shehu Ɗan Fodiyo da tabarrukin nan, kuma an zo kuma an samu. Wallahi mu mun samu, mun yi ta tawassuli da Shehu Usmanu da Muhammadu Bello, insha Allah kuma Allah shi biya mana bukatu. Kuma Allah ba mu barin zuwa bar har mu mutu izinin Allah. A gane ko? Da sauran duk wuraren ziyara.
Saboda ai ta zuwa ziyarar bayan Allah, akwai alheri, akwai garaɓasa, akwai samun ni'ima. In kana son ka gane ziyarar waliyai yana da lada da falala, to ka diba littafin Shehu Abdullahi Gwandu, Masalihul Insani, kaga abin da a ciki. To abin da ke faruwa, shi Ubangiji duk wanda ba Allah ba, ba abota ba. Kuma kun san wani iko Allah, duk cikin halitta Allah babu abin da adda suna Allah. Hal ta'lamu lahu samiya? Baka taba jin wanda aka ce ma Allah ba, baka taba jin ko a ce Allah da suna Allah, sai da ce abin bauta na kaza na, amma a ce Allah, to Allah guda ne. Kuma an ce ba a zaton wani mutum ya miƙe ya ce shi suna ne Allah shi kai tsaye. An gane ko? Eh, na kamar wani wuri cikin Sokoto. Mu ci gaba ne. Na'am. Fa iya ya farhabun, fa iya ya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. Sai an ka fara da iya ya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. An gane ko? Khafuni duna gairi wa fihi irtifatun an al-ghaiba. A cikin akwai waiwaya daga ana magana gaiba kaza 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 kaza, sai an gada an ce Allah tafi iya ya farhabun. To an ce Allah kaɗai ne abin bauta. To wanda ko aka ce ma Allah ba, wanda ya cincinta ya zama Allah kuma gudana. Menene dalili? Walahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da a cikin saman bakwai da ƙasa bakwai tashi ta. To in ba Allah ba, wanda yana zai cewa abin da a saman bakwai da ƙasa bakwai na shi na aush mulkan wahal, mulki ne na halitta ta wa abidan bayi ne na wala dinu wasiba, kuma da'a tabbatatta ga Allah kaɗai take. Allah ɗaya aka wa bauta da wa ba.